Alaikum jama'a, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban bako. Kamar yadda kuma kuka saba gani, ina buɗe wannan show ɗin da wani topic da muke kawowa. A yau kuma insha Allah baƙonmu ne zai ba mu shawarwari ko kuma ya yi mana bayani ko jawabi akan wani abu. Kada ku matsa ko ina, yanzu muna tare da D1.
Na'am, Barka dai.
Barka da zuwa. Yawwa. So, wani topic zaka ba mu a yau?
Eh, topic ɗin da na zo da shi yau, ko in ce wanda zan yi bayani a kai, kamar matsalar da ke faruwa ta tsakanin zamantakewar aure na sabon aure na namiji da mace. Za ki ga an yi aure ana farin ciki, in kika kalla hotuna irin pre-wedding pics ake ce mishi, an yi zauna an yi farin ciki, kowa ya zo, amma kuma sai ka ji an ce irin sati 2 ta kashe shi. To ko me dalilin kisan ni shine ban sani ba. Ya kamata iyaye su dinga bincike, ko da da soyayya a dinga binciken shin wa'annan yaran da za a aure lafiyar su kalau kuwa? Saboda wacce ke da lafiya ba ta kashe mijinta ba.
Haka.
Yanda maza suke da wahala yanzu, ana so kowa nema yanda za a samu ya aure.
D1.
A Hajiya Hadiza, dole in gaya miki gaskiya.
Kawai dai ka ce dai a dai bincika kan dai kawai.
Wallahi maza wahala suke. To yanzu da Allah, a matsayin ki na da kika samu kika yi aure da kyar, dan mene za ki kashe mijinki? Na ga wani comment da wata ta yi na cewar yayansu yana da 'yan mata huɗu a Kano, amma wallahi sanadiyar wannan kisan da maman ta ji labari, ba gaira ba dalili sai da ta sa shi a gaba, duk sai da ya goge lambobin 'yan matan na Kano. To kin ga irin wannan labaran idan suna fita, ai sai a ce ba za a dinga zuwa neman aure Kano ba kenan.
Haka.
To gaskiya ya kamata iyaye su dinga ƙoƙari Su bincika, tunda dai mutum ne fa, rai ɗan adam wanda Allah ya halitta da rai, baka sanya Ubangiji ya yi ran nan ba, kawai dai ka ga shi an busa maka, kawai ke dan kin ga mutum a tsaye kawai ga yanan sai ki caka mai wuka.
Su bincika. Subhanallah.
Kuma an ce ma sai da wata ma sai da ta yi poisoning mamijin kusan kwana 3 ana ba shi poison. Na me da ina dalili? A kawo goro da alewa kowa ya shaida, kuma ke ki kashe miji? A ya kamata iyaye su bincike, a dinga bincike, a sa a tsananta bincike kafin a yi aure.
Gaskiya ne, to Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Menene D1 take nufi?
To D1, D tana nufin Dikke. Dikke wani gari ne inda aka haife ni a jihar Katsina, a Funtuwa. So Dikke tana ƙarƙashin ward ce a Funtuwa Local Government. D kenan.
Na gane.
Ita kuma one ɗin na same ta a studio ne lokacin da ina yawan waƙe-waƙe na kafin in zama Kafin ban kafe ba, har yanzu dai, har yanzu haka nake, amma dai ba kaman da ba.
Kafin ka kafe sosai.
Alhamdulillah.
Wani aiki ka fara yi a Kannywood kafin ka juya ka koma waƙa?
Eh, a Kannywood na yi ayyuka da yawa. Ɓangare na music. Ni music producer ne. Kuma ina mixing duka a Onda Sharif Studio. Duk na yi wannan ayyukan sosai. Na yi yaron studio tsawon shekara kusan 7 zuwa 6. So kuma a harkar dai producing, kafin a ce na yi nisa a waƙa, har Sokoto na zauna da sauransu duka a music producing.
Ka yi magana Sharif Studio kenan, Umar M Sharif kenan.
Yeah.
Menene alaƙarka da Umar M Sharif?
Eh, alaƙata da Umar M Sharif gaskiya tana da girma. Saboda Umar M Sharif mun zauna da shi tun ba ni da me zan ce, ina da wayau amma dai ba ni da wayau sosai a music. Muke tare da shi kuma har kawowa yanzu muna tare.
To menene jita-jitan da muke ji cewa kamar wani abu ya gifta a tsakaninku har ma ya sa shi ne sanadiyar barinka Kaduna ka dawo Kano?
No, no, no. Ni ba wani abin da ya gifta tsakanina da Umar da haisa na bar Kaduna. Kawai dai na bar Kaduna saboda, ko in ce Allah ne ya kawo dalilin barin. Dan lokacin da aka gama corona, kin san kowa ba a hayyacinsa yake ba. An gama corona duk mun fita hayyacinmu. Ni lokacin ma da na zo Kano ban sani ba, kuma lokacin da na zo Kano ni da shi muka dawo Kano, ai muka kama ofis a nan. To kin san shi ɗan Kaduna ne, bai samu zama a nan ba. Mu kuma dama mun saba da gwagwarmayar Kano tun muna yawo a ƙasa. Ni na zauna, shi kuma ya koma Kaduna, haka har zamana ya dawo nan.
Yaya kai ka fara waƙa?
Yanda ne na fara waƙa, shekarun da yawa. Na fara waƙan tallan gidan pure water ne.
To.
Na kai waƙar aka ban 5,000. Eh, kuma na cicci bashi da yawa, da ƙyar ma na biya bashin. Dan wannan 5,000 ɗin abin da na tsira da su na ga ba su fi 3,000 ba, ni da abokaina. So kuma ni gaskiya na fara waƙa tun ina makaranta ne. Tun ina primary school na jagoranci wani Hausa club na class ɗinmu. Lokacin ana yin kiɗa da Irin loka na class ɗin nan da shi ake buga mun, ina entertaining mutane.
Sai kana waƙa.
Yeah. So haka har muka samu bakin irin corpers a makarantar mu, in suka zo za a dan tafi wani taro, sai a sa ni a gaba. A je, kin san irin, kin san shegen kawai in mutum ya idan in mutum ana sa shi a gaba ya ga kamar ai lokaci yayi.
Eh, ka kai.
Shi akwai sauran aiki.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da ka shiga musamman industry ta waƙa? Amma kafin nan, jama'a, za mu je mu dawo.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca har wani ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma, baba.
Kai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwar mu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuba riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Nake sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani, ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala fa, ina da shawara.
gabatar muku da shirin Al'umma.
Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ngwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yanki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki, enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Sadiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, muna ji.
To a gaskiya na fuskanci wahalhalu da matsaloli da yawa. Musamman lokacin da na fara zama, na zauna a studiyon Baban Chinedu. Lokacin da Baban Chinedu ya buɗe wani guri a Funtuwa, mu ne farkon wanda muka zauna a gurin. A gurin nan na taɓa yin kwana 3 ban ci abinci ba. Duka yanayi ne na aiki. Ba wai ba a ba mu abincin ba ne, kawai dai yanayi ne ya zo ba a ci abincin ba a lokacin. So kuma A kwana 3.
A kwana 3?
Sai dai muna ɗan shan ruwa irin da ɗan siga haka kari kaman kaɗan haɗa shi kaman shayi. Sai akwai wata yarinya da take zuwa ɗiban ruwa, in na je na buga mata ruwa na kai mata gida ta ban toni kuma in dawo da shi. Daga nan kuma na matsa zuwa Zaria. Nan ma a Zaria na zauna Zaria da ni da su Auta Waziri da Auta MG, duka mun zauna a guri ɗaya a Zaria. Duka abokaina ne. Nan ma dai mun karɓi sofa, amma ba wannan abubuwa ne da suna da tsawo ba za su faɗi ba. And then zuwa Kaduna. Kaduna ma ana sha wahala gaskiya. So wahalhalu na in na ce zan faɗa wannan lokacin ba zai bari in bayyana su ba. Amma dai abin da ba zan manta da shi ba shine a Akwai lokacin da wani ya so ya wurgo ni daga saman bene. Saboda wai kamar na zo na tare musu guri irin kin san A Kaduna ƙwarai ko, a Kaduna aka yi wannan abu.
A Kaduna kenan ko Zaria? To yana ina yanzu?
Ban san inda yake ba wallahi, yana can ƙila shi ma yana karɓar rayuwa.
To ina son in sani, kuma na tabbatar masu kallo ma za su so su sani.
Allah ya sa ina da amsa.
Waye koya maka waƙa?
Waƙa?
Eh.
Gaskiya ni marubucin waƙa ne fa. Na baki labarin tun ina makaranta. Marubucin waƙa ne ni da abokaina muke zama mu haɗa brain ɗinmu. Mu rubuta tun ba ma gane abin da muke rubutawa har muka zo muna ganewa.
Na gane.
Yauwa, amma a lokacin ina da favorite artist wanda nake saurara. Lokacin su Adamu Hassan Nagudu ne, su Abubakar Sani, more especially Sadi Sidi Sharifai, Nazifi Asnanic. And then kuma ni ma abocin ina yawan sauraron music in India da dai sauran irin Latin music haka da sauransu.
Haka.
Yeah. To a nan gaskiya mafi yawanci na sami experience.
Na gane. Me yasa yawanci ana cewa kana ɗaukan salon waƙoƙin Umar M Sharif? Ana gani kamar ya kamata kai ma ka ƙirƙiro naka. Zama da kai da shi ne ya sa dole sai da ka koyi pattern ɗin shi, ko kuma kawai dai kana gani idan ka bi ta abin nan za ka fi karɓuwa?
To akwai wata kalma da Hausawa suke cewa barewa ba ta gudu ɗanta yayi rarrafe.
Haka.
Ni masoyin Umar M Sharif ne, and then kuma ni lokacin da nake waƙa, Allah ya gani, Allah ya sani, ba kwaikwayon muryar Umar M Sharif nake ba. Amma zama guri ɗaya ya sa sai da na rikiɗe na fara zamowa kam har maganan mu ma sometimes zan yi magana matan shi ta ɗauka ko shine a tsakar gida, ba shi ba ne ba, ni ne. So gaba ne na ga kai ya zan yi, ina ta ƙoƙarin yadda zan yi in gyara.
Kai ma ka zama kana da naka.
Eh, kuma alhamdulillah ko da muke murya iri ɗaya akwai masoyan mu da dama waɗanda sun san waƙa ta ce wannan, wannan sun san ta Umar ce. Kuma muryar mu ma fa akwai bambanci, kawai dai wanda ya zama kawai ji kawai yake baya bambancewa, to ba zama lallai ya gane.
Sabo. Wace waƙa ka fara yi? Kuma za mu so ka rera mana kaɗan daga cikinta.
Waƙan da na fara yi fa na gaya miki waƙan tallan gidan Pure Water ne.
Eh.
Waƙan da yayi suna wanda mutane suka san da shi.
Ba za ka yi mana na fiye watan ba?
Wallahi na manta ma farkon ta ne yanzu.
To shi kenan.
Wallahi saboda ai ba a biya ni da kyau ba, 5,000 fa aka bani. A.
To amma ai a lokacin ka ce lafiya lau.
Eh, 5,000 ɗin tana da tsada a lokacin, amma ai an biya bashi.
Eh. To ka san 5,000 ɗin da ba 50,000 ne.
Wallahi an biya bashi.
So za mu so ka yi mana kaɗan rera mana waƙar ka Abin da Yake Raina. Saboda na ga kamar mutane sun fi son waƙar.
To. Ko a kwatance banda yake na yi godiya, na ƙara hasashe babu yake gun kwalliya.
Oh, shi yayi waƙa. Ah.
Zaɓina ke ce da gani babu tambaya, ɗawisu gurin ado babu yake kyan dubiya.
Wallahi na yi tunanin Umar M Sharif ne ya yi waƙan nan.
To ko a lokacin ma ai kawai ta zama tashi ne, amma ba komai.
Eh, amma dai ni ma na yi tunani haka, ashe kai ne ka yi.
Ya, ni ne music producing, ni ne komai har mixing duka nawa ne to amma
Oh. Gaskiya Umar dai ya tafi da waƙan nan. To ga dai wanda ya yi waƙan.
Ah, Umar ya tafi, Umar ya tafi da credit.
D1 ne ya yi wannan waƙan. Mutane kamar ni misali da ba su fahimci cewa ba Umar ba ne ba, ga mai waƙan nan.
Na'am.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa, da fatan kuma kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi a yanzu da D1. To, me yasa baka fiye yin waƙoƙin siyasa ba?
Eh, gaskiya ina yin waƙan siyasa amma ga wanda ya neme ni in masa. Ni ba zan iya waƙa in je ƙofar gidan mutum ina jiran shi ba. Wannan shine asalin abin da ake ce ma roƙo. Shine ake ce ma mawaƙa, mafi yawanci mawaƙan 'yan siyasa maroƙa ne.
Maroƙa.
Sometimes abin da ake kallo gare su kenan yasa ake faɗa musu haka. Za ka samu mutum da girman shi a nan yana ta muku packaging. Amma aka nuna maka bidiyon shi a wani gate ɗin yana nan ya maƙale kusan kwanan shi 3 ƙila yana zuwa. To gaskiya ba wai girman kai ba ne, a'a, ni ina da ra'ayi ne a haka. Shi yasa bana yi.
Waye kake kallo a matsayin ubangida a Kannywood?
Iyayen gidana.
Eh.
Iyayen gidana suna da yawa. Kin ga ai Kandi ma mai gidana ne.
To.
Eh, amma yaro na ne da yanzu kuma mai gidana ne saboda ya fi ni kuɗi. Uban gidana na farko zan ce Umar M Sharif. Amma wanda ya koya min aiki farko Hassan Crown. Baban Chinedu ma mai gidana ne, shine mai gidana na farko, na biyu Umar M Sharif.
Sai babban mai gidana shine Ali Nuhu.
Ana cewa yawanci ba a samun waɗanda suke tallafawa, misali waɗanda suke tasowa har sai ka zo ka zama. Kai ma ka fuskanci haka?
A ni alhamdulillah an taimaka min lokacin da nake neman taimako, kuma Allah ya taimake ni, kuma Allah ya haɗa ni da wanda suka taimaka min.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Menene burinka a yanzu musamman a ɓangaren waƙa? Ya kake kallon waƙa a arewacin Najeriya a yanzu?
Eh to gaskiya waƙa a arewacin Najeriya abu ce da take da matuƙar wahala. Ana shan wahala sosai. Mawaƙan arewacin Najeriya mafi yawanci wasu ma duk ba san abin da suke yi ba.
Wow.
Me yasa zan ce abin da ba su san abin da suke yi ba? Akwai wani app da ake mawaƙa suke buɗewa, shi ana ce mishi DistroKid. Yau mutum ko waƙa ya unguwarsu kaɗai ake ji zai je buɗe DistroKid, kuma wannan good idea ce mai kyau, amma bai san ba mu ma san ma ina ma za mu je mu promoting waƙoƙin ba. Kawai mu dai ana jin mu kawai a notes. So ƙalubalen da muke fuskanta yana da yawa. Ba mu da kuɗi, sannan babu gwamnati a cikin al'amuran mawaƙan arewa ma gaba ɗaya. Yau a ce kin jagorance mu mun je a matsayin wanda za a taimaka mana, gobe za ki zagaye ki je ke kaɗai.
Waye yayi haka?
Eh misali akwai da dama mutane da suke irin wannan halayen.
A cikin
Yanzu za a iya jagorantar ku domin a gyara wata matsala da kuke da ita. Amma shi wannan mutumin in ya je karɓo kuɗin matsala ba za a ƙara ganin shi ba. So yana daga cikin dalilin da yasa waƙa a arewa ci gabanta sai dai in kai Allah ya baka. Kuma duk mawaƙin arewa kowanne ne, ban cire ma kowa hula ba, yana samun ɗan kuɗin da zai gina gida ne, ya ɗan sai mota, Ya je Saudiya.
Ya je Saudiya.
Amma in kika kalli rayuwar shi a gaba, wanda bai gina kanshi ba, za ki ga wani ma kuɗin da zai biya wa 'ya'yan shi kuɗin makaranta yana zama wahala. So ya kamata a ce mu mawaƙan arewa muna da haɗin kan da za mu iya gina wata hanya da ko bayan ba ranmu 'ya'yanmu za su amfani wannan hanyar. A ce ba za a je gidan wani ana roƙon ma 'ya'yanka kuɗin makaranta ba, ba za a je gidan wani ana roƙon matanka ko 'ya'yanka da ka bari kuɗin da za su ci abinci ba. Ku gina kanku, ku gina haɗa kanku, ku gina kanku ta hanyar da za ku amfana ko bayan babu ranku. To amma wannan magana da nake gaya miki, ni nake gaya miki. Yanzu wani yana ji zai ce ga ji wani wawa yana surutu bai ma san ina ya dosa ba, kuma shi ne bai san inda ya dosa ba. So gaskiya waƙa a arewa ina ga kawai dai kowa yana samun na abinci ne, amma har yanzu ba a zo matakin ci gaba ba.
Mece ce mafita?
Mafita? Ko na gaya miki mafita ba za a yi ba sai dai in Allah ya so. Mafita shine dole sai ka yadda wannan ƙaramin da yake tasowa zan iya shawara da shi ko zan iya ganin wani abu yayi ba daidai ba in gyara mishi. Amma duk wanda yake gaba da kai ko abu kai mai kyau wanda yayi kyau wanda mutane suna son shi, shi ba zai kira ka ya ƙara ma ƙwarin gwiwa ba. Ya ƙara ma ƙwarin gwiwa ce wani kayi abu mai kyau ka ci gaba da yin irin shi. A'a, ai gani yake in ya kira ka a'a ai shi ya zubar da girman shi. To dole manyan da ƙananan sai ana zama ana ba mutane, ana ba juna mutunci.
Juna mutunci da shawara.
Yanzu akwai abokaina irin artist ne, amma akwai abokin kama da in ka kira shi a waya ba zai ɗauka ba, gani yake kaman yana gaba da kai ne ko yana ni ban sani ba. After wannan fa dukan mutuwa zan yi, kowa ya tafi ya kama gaban shi, ya je ya karɓi, ya je ya amsa tambayoyin da abin da ya shuka. So abin da ya kamata a nemi mafita ba za a nema ba fa. Kowa kawai dai ya ci gaba da neman na abinci, Allah ya kawo lokacin da za a samu ci gaba. Wannan ita ce magana ta.
To jama'a, za mu je mu dawo.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Kai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi
A kira min inna ta mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala fa, ina da shawara.
gabatar muku Shirin Al'umma.
Yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi.
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamalu ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Sadiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, akwai lokacin da kake tunani zaka iya barin waƙa?
Yes, of course. Akwai lokaci.
Yaushe kenan?
Ni ba ma nisa. Ya in dai akwai abubuwan da ni struggle ɗin da nake, in dai Allah ya taimake ni na kai wannan matakin, to zan haƙura. Dama haka music yake. Lokacin da ake jin daɗin ka, Yawa sai ka tafi.
Ka tafi.
Ka gode wa Allah da iya damar da ya baka kai abin da kai, sai ka gode masa, ka je ka nemi wata harkar ka ci gaba da yi. Ta yi ma kila malamin islamiyya ne a nan zaune baki sani.
Haka ne kuwa. Ka yi magana ɗazu ka lissafo Ali Nuhu a matsayin babban mai gidanka a harkar Kannywood. Kuma yawanci duk mawaƙan shi yana ɗan sa su a fina-finai. Bai kira ka ba ne ba ko kuma kawai baka da ra'ayin shiga fina-finai?
Ni ba na so.
Baka son mai fim?
Ba na son fim.
Me dalili?
Baya ɗaya daga cikin abin da ke burge ni. Ni dai na fi yadda in zauna a music ɗina, shine fashion ɗina. Ba na son in shiga abin da zan takura kaina, in stressing brain ɗina, in zo in zama ina zama weak akan aikina wanda shi nake so.
Haka.
Yeah.
Na gane. Akwai Dr. Aslam. Ko za ka iya ka gaya mana me alaƙarka da ita?
Gimbiyar Ƙauran Namoda.
To.
Ya alaƙar mu da ita babba ce. Kuma Dr. Aslam tun farkon haɗuwar mu da ita take ta taimake mu taimakon da bamu taɓa ma samun irin shi ba rayuwar mu. Ya Dr. Aslam tana da girma. In na fara baki labaranta a nan ko na fara faɗa miki wace ce ita a arewacin Najeriya, yana da yawa, abin ba zai faɗu ba. Amma dai na san tana da mutunci kuma ba za ta daina ba, ban ga ranar za ta daina yin mutunci.
Ina so in sani kuma na tabbatar masu kallo za su so su sani saboda yadda ka faɗi girmanta. Waye ya ɗauke ka ya kai ka wurin Dr. Aslam?
Eh, gaskiya wanda ya kai ni gurin Dr. Aslam, mutum na farko da na sani, Salim Smart ne ya sa Sharu Khan kira ya neme ni. Da Sharu Khan muka je fara zuwa wajen Dr. Aslam Aliyu, ba ma ni kaɗai ba, da sauran mawaƙa kusan mutum huɗu nake tunani.
To.
Yeah.
So sai daga nan sai aka zama family.
Daga nan sai aka zama family.
To,
Kuma irin abin da Salim Smart ya mana a cikin irin mawaƙan da muke tare da su, ba kowa zai iya mana ba.
Amma ana gani kamar yana ɗan kawo cikas when it comes to ta ga mutane ko kuma ta taimaka wa mutane.
Duk wanda zai faɗa miki haka ƙarya ne. Wallahi sai dai in baka je ta hanyar da ya dace ba.
Haka.
Wannan shine.
Ta Allah ya sa mu dace.
Kina ta tambaya ta, ni ma yanzu ina so in tambaye ki. Kwanakin baya akwai time ɗin da muka haɗu da ke a Saudiya azumin da ya wuce. Ban gane ki ba.
Okay.
Yeah. So still kuma nake ta cin karo da comment na mutane, so yayi yawa. A ce kin rame, kin yi waye, a dinga haɗa hoton ki tsoho da na yanzu da na da.
Na da.
Ni dama ina da so mu haɗu muka ɗin tambaye ki.
Me yasa mutane suke ta tambaya ne, suna so su san wai su samu amsar me kika sha ko me aka yi miki kika rage ƙiba, waye waye, shine abin da ke damuna. Ni ma ina ta buƙatar in samu wannan amsar. Ni dai lokacin da na san ki
Da ƙiba. Eh.
Kuma yanzu ma alhamdulillah. But amma dai mutane.
Dama na ce wannan karon dai na shiga uku. But anyway, bari in baka amsa. Yawanci mutane da suke magana saboda sun saba gani na da ƙiba and sai aka fara gani cewa ina ramewa. So ka san wayansu lokuta za a tambaye ka dan me kai kaza, dan me kai kaza. Bana tunani ko da ƙibanka ko da ramanka ba za a tambaye ka ba, saboda shi ɗan adam haka yake. Lokacin da nake da ƙiba ana cewa me yasa nake ƙiba ko me yasa nake ƙara ƙiba. Da na ramewa dole sai da aka yi magana, saboda haka Allah ya halicci ɗan adam sai ya yi magana.
To amma haka ana ganin kamar kwarjinin ki ya ragu.
Ai dama ka san me yake faruwa? Ƙwarjini ko da shi ko babu shi, you know yourself, ba san yadda zan gaya maka shi. But idan ka san kanka ba za ka damu da yadda ake kallon ka ba. Yaya kai kake kallon kanka? Shine kawai abin da ya fi damu.
To amma kin san shi mutumin arewa abin da ya fi so in ya ga abu bayan da ya saba ganin shi ba, ya fi so ya zo a zauna a zayyana mishi tun daga farko. A rubuta a takarda.
Eh, ka yi mishi bayani. Eh.
A ce wannan kaza shi ne kaza shi kaza.
Anyway, ni Ni abin da nake cewa, idan har kana so na da ƙiba, Allah ya ɗora maka wannan ƙiba.
Wa kenan? Oh, wanda suke okay, na gane.
Wa'anda suke so su Eh, Allah ya ɗora muku ƙiba.
Na gane. Yawwa, eh.
Eh.
Kamar yanzu kin gani.
Allah ya ɗora duk wanda kuke so wannan ƙiba ku dinga ganin shi. Amma ni I'm okay.
Eh, gaskiya ne.
Yeah.
Gaskiya ne, ga kina gaskiya ne.
Eh.
Yawwa.
Ka san kuma rashin ƙwarjini baya hana abin da ka mallaka ba ko abin da kake da shi ba.
Ni wannan tambayar mutane ce.
Eh, ina Eh, na sani.
Ni ma na zo na yi. But amma ni ban da matsala.
Eh.
Irin in na saba ganin ka yau gobe ka canja, ban sani ba ko yanayin rayuwa ne.
Exactly.
Ko kai ra'ayinka ne haka.
Exactly.
So su mutane ba su amfani da ra'ayinka.
Eh.
Sun fi son ka dinga zama a ra'ayinsu, kuma ra'ayinsu ma sai sun kushe.
Sai sun kushe. Na gode.
Exactly.
Mutum biyu, za ka zaɓi mutum ɗaya.
Zan zaɓa?
Eh.
Okay.
Umar M. Sharif, Dr. Aslam.
Umar M. Sharif, Dr. Aslam.
Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
A cikinsu? Dr. Aslam zan zaɓa.
Faɗa min abu uku da ka sani akan Dr. Aslam.
Abu na farko, Abu na farko da na sani, ita tana yin taimakonta ne ba a social media ba.
Halayyanta.
Abu na biyu, tana kula da 'yan uwanta sosai. Abu na uku, duk wanda yake mata aiki ba ta taɓa kallon shi a matsayin yaronta ba. Tana kallon shi a matsayin mutum wanda suke haɗuwa su gina rayuwa tare.
Haka.
Wannan shine halayenta da na sani.
To masha Allah.
Na'am.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da D1. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma za ku iya rubutawa don me na yi na rame ko me yasa na yi ƙiba. Allah ya ɗora muku wannan ƙibar dai ku huta, ni ma in huta. Salamu alaikum. To ka san idan misali aka zo, sai an sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa ka biya ta.
Tabbatar na yanzu zan sa hannu kenan?
Eh, Eh, za ka sa mana.
Ba cek zan cike hannu ba?
Eh, ko za ka ba mu ne?
Okay. A wai misali ku bani in tafi da shi. Nan zan sa?
Eh,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ne nawa. Ko shekara 1000 aka yi shine nawa.
Gashi. Sai kuma selfie, kai za ka yi mana selfie.
To ni fa wallahi ba wani professional ba ne a harkar nan, kan je in yadda wayar.
Ba komai ai, za ka biya.
Wace ce?
A'a, oga mana.
A canja fa, kin ga fa kallaki. A kuma yayi kyau fa.
Gaskiya akwai matsala.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun gode.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
Kalax.
A gaishe da gida.
To za su ji insha Allah.
Can.
Da gudu.
Ta gaishe da gida. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da D1 a yau. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi mana comment, sannan ku rubuta mana waye kuke so a kawo muku. Wataƙila ma Nazifi. Salamu alaikum.